An kai mata buhu 600 na taki, ba don komi ba, don abin nan shi kai ga talakawa, musamman Zabarmawa masu noman tsaye. Wanda duk ka ga shi na noma duke, to ba Bazarme na ba. Dan shi Bazarme da tsaye yake noma, har cikin dare ma da tsaye ka noma.
Allah.
To jama'a, muna wa Allah godiya saboda wannan taron da an kai a
Kumbu farmo. Awo, i ga ka ci noman se.
Taruka waɗanda aka yi a cikin wannan jihohi na yammaci. Kuma wannan taro ya samu wakiltar manya-manyan mutane wanda ya kamata a ce sun zo nan. Akwai AIG wanda ke kula da sha'anin security, akwai kuma DC one operation.
Yana nan.
Kun ga jama'a, ga manya-manyan sarakuna. Wannan Alhaji Ali ne, inda bai da matsayi Allah bai ɗaukaka shi ba, da ba ka ga wannan mutane a wannan wuri. Don haka ga jama'a, da irin ƙananan shekaru irin na Alhaji Ali, shi tara irin manyan mutane a wannan wurin, kun san da cewa wannan ɗaukaka ta Allah ce.
Insha Allah. Wallahi.
A yarda, a amince, abin nan da Allah ya yi. Kowa bai, duk abin da za ka zama da abin da za ka samu, ba za ka mutu ba sai ka same shi. Wannan taron an riga an sa. Babban abu na farko, Allah ya kaddari mun shigo Lagos tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wani aiki ya kawo mu a Lagos lokacin nan. Sai Allah ya kaddari muka haɗu da Alhaji Ali. Da sunan za mu koma gobe, ya ce mai girma gwamna ba a komawa gobe. Sai mun tara maka Zabarmawan da ke nan jihar Lagos domin su ganka ka gansu kuma a biɗi alfarma na goyon baya. Jama'a, ba haka aka yi ba?
Haka aka yi. Wallahi.
Aka zo aka yi taro, taro na musamman. Mun ka haɗu da mutane masu mutunci, mutane waɗanda ke wa wasu siyasa canja, suka ce tun da lalura ta dawo gidansu, to ba su komawa kowa siyasa sai da gidansu. Jama'a, haka aka yi?
Haka.
Kuma ga shi yau Allah ya kaddari an cimma nasara, mai girma gwamna ya hau kan karagar mulki. To jama'a, ina so ku sani, a tarihi na jihar Kebbi, kuma ku bincika ku jiya, a tarihi na jihar Kebbi ba a taɓa gwamnan da ya ba talakawa takin zamani kyauta ba in ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba.
Allahu Akbar.
Shekara ga ta bana an raba taki, kowace mazaɓa an kai mata buhu 600, abin da aka raba ma babu wuta. Da hakan ga umma a ce maka mahaukaci da a ce maka wawa. Yau Allah ya kaddari mun zo mun gana ma idanunmu, kuma mun gani kuma mun shaida. Alhaji Ali Abubakar, sarkin Zabarmawan jihohi 17, kai ba 17 ba, sarkin Zabarmawan Najeriya, sarkin Zabarmawan mutanen Amerika, sarkin Zabarmawan mutanen Ingila. Kai, in yi muku na mahaukaci irin na Bazarme, sarkin Zabarmawan duk duniya.
Kun yadda mahaukata.
Ina kira gare kuma ina kira waɗannan da suke adawa da hamayya su yadda su san da cewa Allah shi ke ba da shugabanci. Kuma muna kira gare su domin su zo su ba da haɗin kai. Farko, Allah ya kaddari mun shigo Legas tare da mai girma gwamnan jihar Kebbi. Wani aiki ya kawo mu a Legas lokacin nan.
Sai Allah ya kaddari mun ka haɗu da Alhaji Ali da sunan za mu koma gobe, ya ce mai girma gwamna ba a koma gobe, sai mun tara maka zabarmawan da ke nan jihar Legas domin su ganka ka gansu kuma a bi alfarma na goyon baya. Jama'a, ba haka aka yi ba?
Haka ne, haka ne.
Ko na bari ƙarya?
Gaskiya ne.
Aka zo aka yi taro, taro na musamman, mun ka haɗu da mutane masu mutunci, mutane waɗanda ke wa wasu siyasa canza, suka ce tun da lalura ta dawo gidansu, to ba su komowa kowa siyasa ta da gidansu. Ba haka an yi? Kuma ga shi yau Allah ya kaddari an cimma nasara, mai girma gwamna ya hau kan karagar mulki. To jama'a, ina son ku sani, a tarihi na jihar Kebbi, kuma ku bincika ku jiya, a tarihi na jihar Kebbi ba a taɓa gwamnan da ya ba talakawa takin zamani kyauta ba in ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Shekarar ga ta bana an raba taki, kowace mazaɓa an kai mata buhu 600, abin da an gare mu mazaɓa 225.
Haka ne.
Kowace mazaɓa an kai mata buhu 600 na taki, ba don komi ba, don abin nan shi kai ga talakawa, musamman zabarmawa masu noman tsaye.
Duk da haka za mu cere.
Wanda duka ga shi na noma duke, to ba Bazabarme na ba. Dan shi Bazabarme da tsaye yake noma, har cikin gani ma da tsaye yake noma.
Amma mun canja.
To jama'a, muna wa Allah godiya saboda wannan taron da an kai a nan yau shina ɗaya daga cikin manyan taruka wanda an kai a cikin wannan jihohi na yammaci. Kuma wannan taro ya samu wakiltar manya-manyan mutane wanda ya kamata a ce sun zo nan. Akwai AIG wanda ke kula da sha'anin security, akwai kuma DC wani operation. To kun ga jama'a, ga manya-manyan sarakuna. Wannan Alhaji Ali ne, inda bai da matsayi Allah bai ɗaukaka shi ba, da ba a ganin waɗannan mutane a wurin. Don hakan ga jama'a, da irin ƙananan shekaru irin na Alhaji Ali, shi tara irin manyan mutane a wannan wurin, kun san da cewa wannan ɗaukaka ta Allah ce. Don haka ga a yarda a amince abin nan da Allah ya yi. Kowa mai duk abin da zaka zama da abin da zaka samu ba zaka mutu sai ka same shi. Wannan taron an riga an sa shi cikin tsari na rayuwar mu, sai mu haɗu a wannan rana, kuma a wannan wuri, kuma a yi wannan hidima ta sarauta. Za ka Alhaji Ali, muna kira gare ka, irin ƙoƙarin da kake yi na al'ummarka, da duk lokacin da ka ga al'ummarka cikin wani kunci, kana yin tsaye ka tabbatar da cewa ka kare mutuncinsu, ka kare dukiyoyinsu. To muna son wannan abubuwan da kake yi ka ci gaba da yin su, kada ka fasa. Ka ƙara sa ma kanka giya mai ƙarfi wanda in ka samu sai ka haye rumfarka wajen ganin ka kare.
Don Allah ku bar wajen. A koma gefe don Allah.
Wa alaikum salam.
Don Allah ku bar wajen dai gaba ɗaya.
Hello. To yayi, sai ka shigo ta wajen shita. Dai.
Za a fara gaida manyan mutane, don Allah kowa ya saurara ya ji. Don Allah, masu zuwa gaisuwa, da Allah ku dan jira zuwa anjima. Ku sani ba yanzu lokacin ruwa ne. Muna cikin damana, kowane lokaci ana iya yin ruwa. Don Allah a koma gefe, kowa ya samu guri ya zauna. Mu ne ƙungiyoyin Zabarmawa masu ƙarfi, masu faɗa a ji a Najeriya, duk suna nan. Muna da wakilai daga Sarkin Gwandu, akwai mutane daga Zamfara, Sokoto, akwai su daga Neja, akwai su daga Kwara State. Akwai kuma chairman na Federal Republic of Nigeria, wato Alhaji Nuhu Jibbo, wato Yanzu akwai bayanin da in mun kira mai waƙa za a kira cewa ya akwai wani leta yadda mai martaba sarki ya turo in bayan wani fili da za mu kira.